A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Cikin ikon Allah, yau mun samu ziyara na ɗan uwa Gwani Malam Yahaya a nan garin Bojude domin mu ƙarfafa gwiwa bisa hidima da ake wa Alkur'ani da kuma roƙon tabarruki Allah ya sa mu samu ceton Alkur'ani mai girma. Akarmakallahu, hanya yanzu ya biyo da mu, muka ce to bari mu tsaya wajen yan uwa mu yi ziyara ta sada zumunci, kuma mu roƙi malam ya karanta mana wasu abu daga cikin abun da ya sauka daga cikin Alkur'ani, amma ta harshen harji. Wannan dalilin ya sa kullum nake bibiyan shafin Mu Koma Tsangaya da wasu gwanaye, wanda ya zama cewa akwai gwanaye sosai da muke gani, wanda kuma muna ƙayatuwa da karatu da kuma yadda ake amsa tambayoyi da abubuwa, wadda wannan dalilin har ya samu ma muka san harji na wasu abubuwa da suka sawwaka daga cikin Alkur'ani mai girma. Allah shiga ta malam, za mu so mu ɗan ji wasu abubuwa harji ko da na Fatiha ne?
Gaskiya ne.
Bismillah.
To, alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yan uwa masu albarka, alhamdulillah, muna farin ciki sosai da ziyarar ɗan uwa a cikin sha'anin addini. Babban malami kuma ɗan uwa, abokin gwagwarmaya, Alhaji Habu Goje, Malam Habu Goje, muna maka fatan alkhairi sosai. Ina gida yanzu aka mun sallama cewa ga bako na yi, sai na fito na gan shi. Lalle da jimawa ina kallon abubuwanka a Facebook sosai, kana biye da mu sosai. Dama duk wanda muka ga yana bibiyar mu, to mun san dalilin Qur'ani ne. Lalle mun san matsayin Qur'ani. Duk wanda muka ga yana bibiyar mu ko yana bibiyar mu ko kira ko a ina yake bibiyar mu, to mun san gaskiya masoyin Qur'ani ne. Saboda dalilin Qur'ani.
Ko jiya na ga littafin da ake ƙoƙarin bugawa na harji, wanda na ɗauki namban ni ma, na yi contact ne shi, amma dai mun samu mun yi magana ba, mu ma za mu nema sai mu zo ma ɗora mana abin da ya sawwaka.
Gaskiya ne.
Saboda harji yana burge ni sosai gaskiya. Muna ganin yadda ake ta ƙoƙari su Malam mai sittin, su Shatan Alkur'ani duka muna ganin su sosai.
Gombe duka ana tare da
su. Dogon Gwani daga Bauchi duka ne.
Alhamdulillah. Gaskiya alhamdulillah. Ina ganin abubuwa sosai da kake sakawa na aminin mu, babban masoyin mu Dr. Garkuwa da sauran mutanen mu sosai. Ina bibiyar ka gaskiya, ina gani sosai. Alhamdulillah. To harji, ai harji abubuwa ne da yawa, sai da abubuwa ne da yawa ya tara. Tunda in an ce harji, wato fitar da wata kalma daga cikin Qur'ani, a fitar da ita, a san adadinta, a kuma san guraren da take, kuma a ƙayyade a san inda suke. Wannan shine cikakken ma'ana harji daga kharaja. To yanzu ka ce akramakallah in yi harji, kowa da irin harjin da Allah ya hore masa. Wani za ka ga akwai harji na badawa a gun darasu, wadda za ka zo gun darasu ne a karanta maka, a ce maka wannan su kaza ne, wannan su kaza ne, ya rage naka kuma ka je ka neme su ka san inda suke. Wani kuma za a zo a gurin za a baka su, in su ɗaya ne, biyu zuwa uku zuwa biyar, wani har zuwa 10 ma, duk a lokacin za a iya karanta maka su a ce wannan ga inda suke, ga inda suke. Kuma harji yana nan kala kala, akwai harji na tilawa, akwai harji na gwanantaka kawai na sanin adadi. Akwai kuma harji na wanda yake kamar na mu'ujiza ne, wadda Qur'ani ne yake zuwa da shi. Yanzu kamar za ka ga misali kamar As-Sami'ul Alimu, As-Sami'ul Basiru da Sami'un Basirun. Kaga kowanne guda huɗu ne, da mai ta'arifi da mara ta'arifi. To irin wannan layin su daban. Yanzu kamar da kace Fatiha, yanzu kamar ita Fatiha kanta mu ɗauke ta. Yanzu idan a gurin mu 'yan satu ne, za a ce akwai fati, yankan alif baki tsakanin fa da ta, da kuma alif ja tsakanin fa da ta, a yi magana adadin su a san inda suke. In kuma aka yi maganar iya Fatiha, misali a ce daga Alhamdulillahi Rabbil Alamina, shi ma maganarsa daban, wannan su guda shida ne. A ce Alhamdulillahi Rabbil Alamina. Sannan a ce iya Alhamdulillah, su ma layin su daban. Iya Alhamdu ita ma layin ta daban. Surar da ta fara da alif ita ma layin ta daban. Surar da ta fara da ta'arifi a ce al, ita ma layin ta daban, guda adadin ta daban. To kaga magana ce mai faɗi sosai. Sannan a ce Fatiha kanta, a yi magana a kanta ita, misali a ce harufan da babu su a cikin Fatiha, me kususiyar ta, duk wannan harji ne. Me ya shafa kamar dai da ake tafsiri, misali a riƙa ɗauko maganganun tafsiri a ce malam wane ga abin da ya ce, ga fahimtarsa kaza, ga abu, ga adadi kaza. To harji har ya wuce nan ma. So da duk abin da za a gaya ma akan harji shi tabbas ne, gashi a zahiri kana kallon sa. So haka dai, haka dai. Yanzu kaga misali kamar Alhamdulillahi Rabbil Alamin, tunda misali a taƙaice a ce godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin talikai. To wannan kalmar haka ta zo ta sau shida ne a cikin Alkur'ani mai girma. To a tsangaya mu muna ce musu afadawawahu. To in ka faɗi haka yanzu, to yanzu na haddace su kenan, na faɗi kaman abbreviation ake cewa da Turanci ko?
Abbreviation.
Yauwa, to na kamar haka na faɗe su kenan yanzu. A shine in nace Alhamdulillahi Rabbil Alamin, shine A na farko. Fa shine faquɗi'a dabirul qaumil lazina zalamu walhamdulillahi rabbil alamina. Kaga shine a fa.
Da shine da'awayhum fiha subhanaka allahumma wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'awayhum anil hamdu lillahi rabbil alamin. Shine afada wa wahu kaga wa qudiya bainahum bil haqq wa qila alhamdulillahi rabbil alamin.
Ka karanta wannan
Yau da na karanta ba za su, yau ba za su gushe da na karanta wannan abu, wannan kowane kalma ɗaya da abin da zai ba da, da abin da zai ba da shine haka wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Hu na ƙarshe kuma shine huwa alhayyu la ilaha illa huwa fad'uhu mukhlisina lahu din alhamdulillahi rabbil alamin. To kaga yanzu na faɗi alhamdulillahi rabbil alamin guda shida a jere. To yanzu idan zan yi harji in jera su in rera su kawai, sai da in karanto su kawai. Ina cikin karatu kawai sai in karanta su in rera su.
To dan karanta mana mu ji na karanta kallon.
Idan misali, saboda ni gaskiya ban kware da rera harji ba, abinda na fi ganewa shine akan allo haka da irin wannan haka. Yanzu da allo ka kawo mun, ka zo ka ajiye mun, sai in ta karanta ma ce wannan kaza ne, wannan kaza ne, wanda yake a haddace sai in karanto ma. Akwai malamanmu da Allah ya hore musu irin wannan rerawar daban-daban, kamar babban malaminmu Allah ya kara masa lafiya Gwani Ibrahim Mai Tsahara da sauran malamu, zaka ji suna harji, zaka ji duk wata kalma za a riƙa jero maka ita a jere, an haddace wannan. Shi ma zama ake na musamman yauwa ya baba in kuntum duk za ka ga to zama ake na musamman koyi wannan jerawar. To haka sannan kuma zama ake na musamman kai wannan haddacewar su ma na jera su a lissafi akan gigari. Akwai abin da muke cewa gigari. To wannan shine abbreviation din kenan. To misali a cikin suran da ta fara da alhamdu sai a ce guda biyar ne. To a tsangaya sai a ce maka bajjin ne. Sai ka zo ka san yadda ake rubuta bajjin, ba ta ɗauki kaza, jin ƙarami ya ɗauki uku, ba ta ɗauki biyu, jin ƙarami ya ɗauki uku, sai a ce bajjin guda biyar kenan. Suran da ta fara da alhamdu, to in agun darasu ne sai ka zo ka saka akan kalmar alhamdu za ka saka bajjin din a rubuce. Sai ka je kana karantawa kana kallanta, kana karanta allo kana kallon cewa an ce maka alhamdulillah ta farkon sura guda biyar ne, gashi kana kallo haka haddace. Haka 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 ake har a koya. Ya gani? To haka ake bi daki daki, alhamdulillahi rabbi alamin guda shida, haka arrahmanir rahim, haka maliki guda biyar, yawmiddin guda kaza, iyyaka na'budu, haka zuwa ƙarshe.
Yanzu kama akwai wasu irin abubuwa da suke zuwa cikin Alkur'ani, irin kaman sunaye ko tun da aka ce kamar tun daga farko Alkur'ani har ƙarshe ba inda sunan mace ya zo, sai a ce kamar yanzu sunan Fir'auna sau adadi Sau 74.
ya zo sau 74. Sunan Fir'auna. Yanzu kaga misali kamar sunan Fir'auna, kaga ya zo sau 74 a cikin Alkur'ani mai girma. To a cikin annabawa ma, annabawa guda biyu ne suka fi shi yawa kawai. Annabi ɗaya ne ma ya fi shi yawa a wajen ambaton adadi, shine Annabi Musa. Annabi Musa shine sunansa ya fi na kowa zuwa ta fuskar adadi. Ta fuskar adadi. Yawa, shine 136, shine muke cewa kalawin a tsangaya. Kaunaka ya ɗauki 100, lanja ya ɗauki 30, wau ya ɗauki 6. To in ka ce kalawin shine adadin zuwan Annabi Musa. To Fir'auna kuma shine 74. To haka ta faru ne saboda yawanci duk inda aka yi magana Annabi Musa sai an yi magana Fir'auna. To an samu aya ɗaya ma da aka samu sunan Fir'auna guda uku a cikin aya ɗaya.
Wanda babu wanda sunan sai
Babu wani kafiri, babu wani kafiri da sunansa ya zo sau uku a cikin aya ɗaya sai Fir'auna. Shine ila fir'auna wa mala'ihi fattaba'u amra fir'aun wa ma amru fir'auna bi rashid. To wannan sai ayar da aka samu sunan Fir'auna guda uku. Fir'auna akwai sunansa guda ɗaya a gaban aya, Fir'auna wa Samud. Saka to yanzu misali, to akwai Fir'aunu masu rufu'a guda 21, guda 21. Akwai ya Fir'aunu guda biyu, akwai ya Musa guda 24 kaddin. Akwai kaga to kaga da ya ibn nan da ya Ibrahimu da ya Isa da su huɗu ne, da ya Ibrahimu da ya Isa da ya Nuhu, duka wannan guda huɗu ne. Kowane ana ba da shi ajin ajin. To haka, to in ka ɗauki maganar layin sunaye, akwai wanda sunayensu suna zuwa ma the same, iri ɗaya ne wajen zuwan adadinsu. Ka gane yadda adadin wannan ya ba da wajen adadinsa na zuwa, to shi ma haka adadin wannan zai ba da. Kamar kaga Annabi Lut da Annabi Yusuf, kaga kowanne sunansa ya zo sau 27 bakwai ne. Haka kamar Annabi Dawud misali, da Annabi Dawud da Annabi ya abin Yaqub, kowanne sunansa ya zo sau 16 shida, yawin yawin. Kamar Annabi Ishaq da Annabi Ishaq da Annabi Sulaiman.
Yanzu kamar Akarwa kalla, kamar irin mu ɗalibai da muke son sanin ma'anoni ko yanayin yadda ake gudanar da ko yadda harji yake fita a cikin Alkur'ani, wani hikimomi ko ne dabara ake yi, ko daga ina shi ake farawa kafin a
Yanzu kaga ina cikin bayani akan Fir'auna, naji ka ce Fir'auna 21 ne. To kaga misali yanzu kana da wani hazzi da wani sani a kansa misali. To misali idan mutum ya tambaye ni akan ya zai yi abu, Misali zai tambaye kamar na fara hadda, na haddace izu 5, yanzu ya zan yi ne sauran? To idan na so in masa shortcut ake cewa, sai in ce yanzu hanyar da ka bi ka haddace izu 5 har ta zauna maka, ka ninka wannan ƙoƙarin wajen neman haddar sauran izifi 55 ɗinka. Ka gane?
Na gane.
Misali.
Eh, to kaga wannan dalilin sa wani lokaci shi yasa in ana irin abun harji nake kallo sosai, wasu nake dan yi ƙoƙari in riƙe irin fitattun wannan, kamar ba ko wannan taɓa ganin na Malam Ibrahim Mai 60 wanda ya yi bayani, ina ga akan yadda kalmar mutuwa ta zo a cikin Alkur'ani, ina ga kamar ya ce ko waje 81 ne ko 80 da Ya ce akwai kalmomi da ta zo da shi wanda ta zo da mauti, mauta da wannan da sauransu.
Da wani abu ne. Gaskiya ne. To duk da haka ake riƙewa, amma mu gaskiya hanyar da muke bi a tsangaya shine mutum ya zo ya sa allo. In mutum ya zo da allonsa yana rubutu, zai kawo gun darasu, za a riƙa gaya masa ɗaya, biyu, uku, wannan shi ɗaya ne, wannan su biyu ne, wannan su uku ne. Idan su biyu ne, ya ce maka ɗayan yana waje kaza. Kamar yanzu misali wa ma khalaqana samawati wal arda da wa ma khalaqana samaa wal arda, kowanne guda biyu biyu ne. Da ka ce maka wannan ai harfani ne, su biyu ne. In ka ƙara zuwa ka samu na gaba ma a ce maka su biyu ne, sai ka gane su biyu ne.
To yanzu gana ka wannan yi wani lokaci nakan ga akan tara alluna wani kan 20 haka, to so ga mutane sun zo Eh, to ya ake kowanne allo ne iya mai allon ne ake yi wa ko kuma duka ne ake yi wa?
Yawwa, kewaye.
Daga an rufe allon an gama don na sauke shi, kawo wani haka.
an sauke an To wannan shine muke cewa darasu. Za ka ga layin su ma ake zuwa yanzu hakan nan suna nan an tara layin su yanzu haka kan na fita yanzu. Ana yin sallar asar za mu je mu fara yi. Kowa in ya rubutu da nasa zai kawo ya ajiye. To idan aka zo aka yi wannan kewayewar, shi malami mai darasin zai zo ya zo ya zauna. Almajirai ko ɗalibai ko gaddawa masu alluna, wani wasalin ba ya manta wasali, sai a ce masa nan gudun wasali kaza ne. Duk inda ya manta nan zai ai rufu'a ya je ya fataha, sai a gyara masa. Idan ma bakin ne ma ya bata gurin sadi ya je ya sun ko gurin sadi ya je ya ca, sai a ce masa wannan ai ba haka yake ba, ga yadda yake, sai a gyara masa. Ka gane? To wannan shine ake cewa darasu. To a wannan gurin ake ba da harzi. Duk abin da mutum ya bato, akwai yan satu. Duk abin da mutum ya bato, to za a gyara a ce masa wannan abin ba haka ake rubuta shi ba, ga yadda ake rubuta shi, kuma su kaza ne ma a cikin Qur'ani. Sai a gaya masa sai ya gane. To da an gama allansa kuma sai ya dage, sai ya ajiye a gefe, sai a zo allan na gaba da shi. Ka gane? Da an zo allan na gaba da shi, shi ma sai a zo a kewaye a taru a duba masa. Shi ma in ya gama sai a ƙara gaba, sai a ƙara yin allan na gaba.
Lallai yanayin yadda abun ne yake burge ni sosai, har na kan bibi yadda irin ake rubutu a irin Alkur'ani bugun hannu haka, da yadda ake yadda ɗigo ake fara yi ko a ja ba, yadda ba zai zama cewa ya haɗu da rubutu ba tsakanin mimun da raɗin haka.
Gaskiya ne. To duka wannan a tsangaya mai ake cewa abun department ne zan ce ko mene ne, abu ne mai zaman kansa. Bangaren koyon rubutu da ɓangaren koyon harji misali, da ɓangaren koyon abin nan sanin ka'idar rubutun da ka'idar karatu, faɗan karatu, duka a tsangaya ana nan daki daki ana koyar da mutane.
To Allah saka.
Alhamdulillah, to shine.
To muna godiya.
To masha Allah, masha Allah, muna godiya. Allah ya samu dace. Allah ya ba mu Qur'ani.
Amin ya Allah.
Allah kuma.